Ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Tabɗijan. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
To tun daga nan dai malam, daga nan ta fara takurawa rayuwata. Ta ce tana so na saboda ina da kyau, na iya kwalliya kuma ina da kuɗi. Ka san mata irin waɗannan abubuwan suna burge su, amma ni ban yi tsammanin a matsayinta na 'yar uwar matata hakan zai iya ɗaukan hankalinta ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Hashim dai kaga irin wannan ita ce wacce na gaya maka yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a irin ta 'yan boko ba masu karatun boko ba. Wannan ɗabi'a da kuka ɗauka ita ce ta haska maka har ka samu dama ka haifar da wannan ɓarna a cikin gidanka. Yaya za a yi ɓarna ba za ta faru ba? Babu wani addini da ya amince ka ɗauko balagaggiya don tana ƙanwar matarka ka shigo da ita cikin gidanka kai kana balagagge ba tare da wani uzuri ko wani dalili ba. Babu wannan addinin. Za ka fito ka yi wanka, za ta yi wanka, za ka irin zaman da kake so a cikin gidanka, za ta irin zaman da take so a cikin gidanka, za ta ci irin abincin da ka ci, za ka faɗi magana mai daɗi a gabanta. Ta yaya shaiɗani ba zai samu dama ya haifar da wani abu a cikin kowa? Idan kai wani abu bai ɗarsa a cikin zuciyarka ba matsayinka na namiji, to ita matsayinta na mace wani abu zai iya shiga cikin zuciyarta ya ɗarsu. Shaidani da kake gani ya yi galaba da mu. Dalili saboda mun yi watsi da hanyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaidani ya jiri min ibn adam majariyar dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar inda duk jini yake gudu yana yawo. Saboda ka abin da ba a zato zai iya haifarwa da mutum don ya halaka shi.
Malam, me mafita?
Mafita a ciki guda biyu ce, ba ta kai uku ba. Da farko ka yi sujjada ga Ubangiji, ka roƙe shi ya ba wa Fadila mijin aure ta aura. Ubangiji ya amsa maka, to ka sami maslaha ta farko. Sannan maslaha ta biyu wacce ita za a fara yi da Fadila da ragowar 'yan uwanta baki ɗaya, ka tattara su ka kai su gaban iyayensu su zauna. Don kada su ma a cikinsu a sake samun wata matsala ta faru irin tata.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina? Ni na ɗauko ta da hannuna.
Ai in gaya miki da kin je ko sai abin ya burge ki. Kasan fa ga baki ɗaya abin sha'awa ne. Ga kaya a garin da sauƙi, ba irin mu nan ba fa. Kai, wani shagon fa ya kai nan anguwan. Ya kai nan anguwan sai idon ki ya gaji da kallon kaya kin rasa wanne zaki zaɓa.
To anti, amma dai ai mu ma za ki tafi da mu wani lokaci ko?
A'a, me kaya ya kai ku in business, in kasuwanci yayi kasuwanci dai kawai sai Sai mu dinga tafiya tare.
In ya ce ba za ki je ba, ba mu za ki aika ba.
A'a, saboda me? Sai dai idan kasuwanci ya ci gaba dai sai mun tattara ku ga baki ɗaya mu tafi.
Wallahi anti, turan da kika sa kafanki kika bar gidan nan, ga Fadila nan ba ta da wani aiki sai kunci, sai tunani, sai kuka. Mun rasa me yake damunta. Mun ajiye ta anan mun yi ta tambayanta.
Faɗa? Har yanzu wai tana faɗa da mijina ita? Har yanzu Fadila faɗa take da mijina?
To, mu dai bata gaya mana ko akan me kullum ta dinga faɗa.
A'a, akan raini ne mana. Raini da rashin kunya, ai ba abin da tafi iyawa kamar raini da rashin kunya. Har yanzu Fadila kina raina mijina kenan? Kin ci gaba da raina shi bai isa ba kenan ko? To wallahi ba zan jure ba, ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba, na gwammaci ki tattara kayan ki koma gida, ki je can gaban su mama ki zauna, ni na rayu da mijina ba na so.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini karfan kafafuna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba.
Hello? Ke, idan fa baki da hankali, wallahi la'azim zan koya miki hankali a cikin gidan nan. Wai kin manta cewa yayarki ta dawo ne? Kin fita sona? Ke ɗin banza, ke ɗin wofi? Ke kin ga na rantsi da girman. Hello? Ci uwar yarinyar nan a gidan nan ke.
Alhaji kenan, baka min ƙarya, kuma bana so ka fara daga yau. Lokacin da ka amsa wayanka ka ce hello, na ji muryar mace ta amsa maka.
Ina ɗan cikin wani yanayi na ruɗani. Amma ki haƙuri ki kwanta, gobe da safe zan yi miki bayanin komai.
Ka yi alkawarin za ka gaya min gobe? Shikenan. Na gaya miki dai, ki gaya wa su Hajiya Jamila, amma wallahi babu bashi. Ba zan ba da bashi ba na ya haƙuri, mijina ya dawo zan kira ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa. Lafiya. A'a. Lafiya ka dawo gida da rana haka? Ko wani abu ya faru ne?
Kamawa ta yi. Dawowa na in gwada miki wani abu.
Kaman?
Kin san dai muryar Fadila ko? Sosai da sosai.
Haba Alhaji, ya za a barin san muryar Fadila ba, ƙanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya. Na san muryar ta mana.
To ki je ki kira ta. Ki zo zan gwada miki wani abu.
To. Fadila! Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka kashe. Ka kashe, zuciyata za ta iya bugawa.
To ta buga mana. Ta buga mana zuciyar taki, in ta buga ina ruwana. Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni. Yanda kike son sa haka nake son sa, wataƙila ma na fi ki son sa. In har kina son sa zaki ɗauki kafa ki ɗauki ki tafi wata ƙasa, ki je can ki zauna. Ni kin ga ko in ni ce ki ai ba zan iya tafiya ko ina ba.
Fadila, kina da hankali kuwa?
Me? Me?
Mijin yayar tamu zaki ce zaki aura?
Kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila.
Ni? Eh.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini karfan kafafuna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi.
Mama?
Gane.
Ina za ki je kuma?
Tafiya zan yi. Dan ba zan zauna ba. Na shigo gida ana ta koke-koke, ta kanta Hamidan ma in tsaya ta mu gaisa da ita ma bata tsaya ba, sai zillewa take yi, bata tsaya na ganta ba. To zaman me zan yi?
Ya haƙuri mama, ki zauna mu yi magana. Akwai maganganu a bakina. Dole ki ga Hamida cikin kuka, mama.
To da aka yi yaya? Ba zan zauna ba. Tafiya zan yi. Ehe. Wai shi tukun tambaye ka, wai da gaske ne abin da nake ji a duniya ana ta faɗa ko ina ana magana cewa wai kanwar matarka tana son ka, Fadila, za ka aure ta?
Da gaske ne, Hajiya. Amma zauna sai in miki bayanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ga ladamar da nake gaya maka. Ka ga yau ranar ta zo. Ranar ladamar da nake gaya maka kenan ta zo. Ka ƙi magana inda ka rufe idonka, ka rufe idonka. Boko ya ɗauke maka hankali. Ka zauna da baligan yara a cikin gida. Kana tare da su. To ga irin ta nan yau. Ga ranar ta zo, abin da nake faɗa. In an yi magana sai ka ce a'a, iyayensu talakawa ne. Yau talauci hauka ne? Talauci hauka ne?
Wallahi Hajiya, da niyan alkhairi na ɗauko yaran na dawo da su gidan nan don in taimaka musu. Ban taɓa tsammanin abin zai zama haka ba. Ga abin duk ya buga gari yanzu, har kunya nake ji.
To abin da nake so in gaya maka, ba wai shawara nake baka ba, umarni ne. Ka tattara su dukkansu, kowace ta tafi gidansu. Ka tattara su tafi gidansu. Ita kanta Hamidar idan ta ƙi yarda, ta ƙi amincewa da cewa ba za ka ɗauke su su koma gidansu ba, ka haɗa ita.
A'a mama, ita ma Hamidan shawaran ta bayar yanzu kenan. Kuma yanzu haka ma tana tattara musu kayansu ne, za ta haɗa musu kayansu gabaki ɗaya mu je mu maida su gida.
To ni dai na gaya maka. In ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kai.
Da kin zauna mama. Da kin ɗan tsaya Hajiya, direban ki ma sallah yake.
In na je na ga yana sallan bai idar ba, ya same ni a gida.
Ni zan fita sai na dawo.
To amma malam, ai da ka tsaya, ka ga yarinyar nan ta bugo waya cewa za su zo. Ina tunanin ko akwai wata muhimmiyar magana da take so.
To yanzu dan Allah saboda za ta zo sai in fasa fita buge-buge na?
A'a.
Amu alaikum salam.
Amu alaikum salam.
Yawa, sannu zuwa. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Hajiya Hamida, sannun ku da zuwa. Ya haka? Ya na gan ku duk rai a ɓaci haka kamar wa'anda aka aiko da rasuwa. Me yake faruwa ne? Ga katin katin ɗin jakunkuna, ko duk tsaraba ce wannan?
Amu alaikum salam.
Amu alaikum salam.
Alhaji, sannu zuwa, lafiya lau.
Alhaji.
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa. A'a. Ikon Allah.
Baba, ga amanar da ka bani nan na dawo maka da shi. Har ga Allah ba zan iya ba. Ku yi haƙuri. Amma dai Fadila, Sadiya da Zara, na ɗau alƙawari zan ci gaba da ɗaukan nauyin karatunsu duk da ba sa gabana, amma su ci gaba da zama a nan.
Subhanallahi. Alhaji, lafiya, wani abin suka yi maka?
Mama, wai Fadila ne take son mijina.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Alhaji, wannan wace irin magana nake ji kamar tatsuniyar yara? Ban fahimta ba, Fadila tana son ka. Ina son da Allah ƙara min bayani, wannan irin so?
Baba, so sosai na soyayya kuma na so na aure. Tun daga lokacin da matata ta yi tafiya ta bar gida, tun daga lokacin Fadila ta saka ni a gaba, ta zame min ƙarfin ƙafa a rayuwata. Babu yadda na iya ne, shi yasa dole zan dawo da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, ba ki da hankali ne? Mijin yayar taki kike so?
Baba, son shi nake kuma so nake na aure shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, kina da hankali kuwa? Abun kunya kike so ki janyo mana? Wato ke baki iya cin arziki ba? Ki duba ki ga yadda kuka yi mulmul. Kun zauna cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Shine zaki janyo mana wannan abun kunya saboda ke dai mutuniyar banza ce?
Zaman zaman mu muna jin daɗin mu a AC, kin jawo mana.
Wannan ce ranar da nake gudu tuntuni, ranar da matsala za ta kullo. Ba yadda ban yi ba akan kai yaran nan su koma gidan nan. To ai gashi nan, ga irin abin da ya haddasa.
Kai, kai, wannan yarinya ta cuce ni.
Kinga, ai ba kuka ya kamata ki yi ba, kuka ma yanzu kika fara yin sa. Kin san ai ba abin da yake ɗawainiya da wannan yarinyar in ban da jahilci, domin mai ilimi ba zai yi abin da take yi ba. Tun suna ƙananan yara idan na tura su makaranta sai ki hana su, ki ɗora musu talla. Gaba ɗaya rayuwarsu rabi talla rabi karatu. Ita ma Hamidan Allah ne Ubangiji ya mata gamdakatar ta auri miji na gari ya maida ta makaranta, da yanzu ita ma tana nan a irin halayen da suke ciki.
To yanzu mai gida, me ya aibu dan na ɗora musu talla? Ba mu da shi. Wannan al'amarin ma da ya kasance ai sharrin shedan ne.
Kinga, ba abin da zaki ce min ko da yaushe idan aka yi magana sai a ringa kalawa shedan. Babu ruwan shedan a cikin wannan magana. Kake kuskure ki sake kama magana shedan a cikin ta.
Baba, dan Allah ya haƙuri. A bar maganan haka. Mu dai yanzu za mu tafi. Allah dai ya kiyaye na gaba kawai.
Haba Alhaji, ka duba girman Allah, yaran nan su koma gidan nan. Sun riga sun saba.
Na rantse da Allah idan kiku kuma yin wannan maganar ta cewa wai su koma, wallahi a bakin aurenki. Haka za su haƙura su ci abin da muke ci da daɗi ko ba daɗi, mu zauna da su har Allah Ubangiji ya kawo musu mazajen da za su aura, dukkaninsu kowace tafi gidan mijinta.
Wallahi Allah, ko Hajiya bata ce kar su koma gidan nan ba. Ni karan kaina ba zan taɓa bari su koma ba. Ba zan iya zama da su ba. In kuma aka ce dole dole sai sun zauna da ni, shikenan su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su gabaki ɗaya ya aura, ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku. Wallahi ba zan iya zama da Hamida ba. Wallahi Allah.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina.
Haka yake.
Haka ne daidai? Mijina, kaga inda ka yi kyau kuwa? Kai, dole ne ma, dole ka dinga jawo min masifa. Dole ka dinga jawo 'yan mata jikinka da kana so da baka so. Kaga haka yarinyar nan ta niyyar sani a cikin tashin hankali da bala'i ko?
Matar ƙwarai, matar kirki. Kin ga? Wannan abin ya riga ya wuce. Kamata yi ki ɗauke shi ki ajiye shi a gefe. Daga yau ai kya ƙara tafiya Dubai ki bani ko?
Ni? Ni da aka haife ni sau ɗaya? Wallahi ba zan je ba, ko ka ce na je Allah ba zan je.
A'a, sai kin je.
Na rantse da Allah ba zan je ba, bari ka ji wani abu. Ba zan je ba, komai fa yanzu ya koma intanet. In kaya ma ya ƙare kawai magana zan yi da su through internet in tura musu kuɗi.
Ni fa sai kin je.
Dan manzon Allah. Haba, haba baby.
Yau an koma kai ke.
Ni ban ga lokacin da ka sa naka ba.
A'a, sata amsa ne. Sai da kika ga na saka sannan ke ma kika je kika saka.
Kawai dai na san yau hutu ne, dole su za ka saka, shi yasa na saka nawa. Amma in ka je ba ka daɗe ba.
Eh, ya danganta da bakin.
Allah ya sa. Dan Allah kar ka daɗe, na roƙi.
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci
Fadila, me ya kaki gidana? Ba na faɗa miki kan na sake ganin kafanki a cikin gidana ba?
Na zo gidan nan ne ko ni ko ke. Ko ki kashe ni ko in kashe ki, saboda wallahi ban zubar da makaman yaƙi na ba. Wannan bawan Allah ina son sa kuma sai na aure sa. Sai dai yau duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru.
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a ya.